Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Sky Mix TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, da Allah kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci, musamman mu a nan Najeriya, akwai mutane, wato scammers kenan da dama, ko mu ce 'yan damfara, wanda za su saka kuka su cuce ka, su zo su saka kuka ka rasa yanda za ka yi, a cuce ka, a damfare ka a ɗumbin kuɗaɗe da dama. To insha Allahu a wannan bidiyo, in Allah ya yarda, zan nuna ma yanda za ka yi kai ma ka dawo da kuɗaɗenka wanda mutum ya cuce ka. Abu na farko abin da za ka fara yi, za ka fara zuwa idan ka tura wa mutum, kamar misali mutum ya sa ka yi masa wani, ka ce da shi ya ma wani abun, sai kai ya ce ka tura masa da kuɗi, kuma kuɗaɗen nan masu nauyi ne. To abu na farko abin da za ka fara yi masa, za ka fara neman ku yi uwar watsi kenan. Me ake nufi da uwar watsi? Shine za ka fara yi masa warning. Idan kai masa warning bai ji ba, to dama kana da details na account ɗin shi, sai ka je ka buɗe wallet online banking kenan, kamar irin su Kuda ko kuma Opera, Opay kenan, yawwa, da sauransu dai. To sai ka je ka buɗe, kana buɗewa abin da za ka fara yi, ka sa kamar ₦500 a ciki. Sai ka samu account number ɗin nashi. Idan ka samu account number ɗin nashi, ka riƙa tura mai wato ainihin ₦50 50 a inda aka sa narration. Kun gane ko? A inda aka sa narration, a nan wajen sai ka rubuta masa wata kalma ta cryptocurrency, kamar ka ce masa kuɗin Bitcoin, kuɗin Ethereum coin, duk dai abin da za ka sa ka riƙa haɗa da coin. Dalilin yin hakan shine za mu yanzu a ƙasar Najeriya, kamar yadda kuka sani, dama an haramta cryptocurrency. To in kai mishi haka, abin da ya sa dama na ce da kai ka buɗe wallet ɗin, saboda ya zamto cewa ka ga bai affecting ɗin bankin ka ba. Kaga shi da number waya ake buɗewa, kamar Opay wallet kenan, da number waya ne, sai ka riƙa tura mai da wannan kuɗin. Idan ka tura mai, sai ka ce na cryptocurrency ne, na kaza ne, kai ta tura mai dai a haka a haka har sai an yi blocking ɗin wato ainihin account ɗinsa. Wato da zarar ya tabbatar da cewa ka san me kake yi, to zai fara neman sulhu, yana haɗa ka da Allah da Annabi, da Allah ya za a dawo a sulhunta a yi waye. Ba zai neme ka da kansa ba, sai ka neme shi ba. In ka tuttura mai wannan kuɗin, ka tura mai duk inda kai sau uku, in Allah da kai duk inda kai sau ɗaya, na ɗaya, na biyu, ba zai bari a yi na uku ba, saboda ya san idan aka yi na uku, in dai ya san me yake yi, wallahi ba zai abun nan ɗinka ba, ba zai sai ya yi ƙoƙarin yadda zai ya dawo da kuɗin nan. To wannan dai shine dai hanya taƙaitacciya wacce za ka iya bi ka kare ko kuma ka dawo da kuɗinka, wato ainihin idan mutum ya cuce ka, ya sa ka ka shiga wani irin yanayi kenan, kaga kuma ba za ka iya haƙura ba, to sai ka nemi a yi uwar watsi. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Da Allah idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana liking, sannan fa sharing da kuke yi zuwa ƴan uwa da abokan arziki, hakan fa yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen mu ci gaba da sanƙamo muku wato abubuwa da suke kamar dai irin wannan bidiyo da muka muku. A Allah kar ku manta subscribe, subscribe, dan Allah ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku je mana comment a ƙasan wannan bidiyo don ganin Allah da zai.